EFCC ta ɗaure Amuscap tsawon wata 6 a gidan yari. Sadiya ta aika da Alpha Charles gidan yari bayan ƙazafin lesbian. A wata bidiyo da Hassan Makeup ya saki, ya tabbatar da kamun da aka wa Alpha Charles Borno. Sannan makasudin kamun nata shine ƙazafin da ta yi wa Sayyada Sadiya Haruna na cewa ita 'yar lesbian ce, ma'ana tana neman mata 'yan jinsinta.
Wayo Allah Alfa, wallahi bai ji ba daɗi, na rantsi da Allah. Wayo Allah Alfa. Dan Allah Sadiya ki haƙuri. Kin ga gobe gobe zan tafi Kano insha Allah. Mutai a daidaita dan Allah ran da biki a sake ta daga prison kin wannan. An wuce da Alfa prison, wayo Allah ba daɗi ko ina rantsi da Allah Alfa ke kika sha maka ki amma ne, amma Sadiya dan Allah dan Annabi ki haƙuri, dan Allah dan Annabi a sake ta. Wallahi ban na so in ga bawa ya shiga cikin wahala, wallahi ban na so, Allah ɗaya.
Daga wani ɓangare kuma, EFCC ta ɗaure Amuscap tsawon wata 6 a gidan yari. Hakan ya biyo bayan cin zarafin naira da ya yi a bikin aurensa da ya yi a watan Disamban da ta wuce. Justice MS Shu'aibu ya zartar da hukunci ne bayan shi Amuscap ya amince da laifin da ya aikata, wadda aka ɗauke shi a bidiyo yana liƙi da 1,000 lokacin aurensa. Daga nan ne kuma sai mai shari'a ya tura shi gidan yari har na tsawon wata 6 ba tare da ya biya tara ba. Ga waɗanda ba su sani ba, liƙin kuɗi ko taka kuɗi babban laifi ne a Najeriya, wanda ke nuna rashin martaba kuɗin ƙasan. Idan an kama mutum yakan iya biyan taron 50,000 ko kuwa alƙali ya tura shi gidan yari har na tsawon wata 6.